Ji take kamar ta je ta rungume shi ko zuciyarta za ta samu sassauci. Lokacin da ya ƙaraso ya zauna kusa da ita, don sake haɗa ƙafafuwanta ta yi gudun kar ya gane halin da take ciki. Ji ta ya janyo ta jikinsa, ya rungume ta sosai, suna iya janyo numfashin juna. Cikin kasalalliyar murya ce, "Hajiya ta, I miss you wallahi, gaskiya ke ɗin ta musamman ce. Yanzu haka mijinki ke kwasan wannan daɗin?" Momi ta ɗan lumshe idanunta don tana cikin yanayi ta ce, "Ai kai ma ƙarshe ne, don kamar an zuba abin da ya fi komi daɗi." Oga ya ce, "Duk daɗi na ai ba zan kai mijinki ba." Shiru Momi ta dan sai yanzu ma take jin kunyarsa na maganar da suka yi yanzu. Hannunsa ya ɗaura saman nata, ya kamo hannunta ya ɗaura akan Hajiya babbansa, yana riƙe da hannunta ta inda zai kasance cikin wani sabon yanayi. A hankali ya tura lallausan hannunsa cikin rigarta ya taɓo bra ɗinta ya raɗa mata, "Please, idan za ki zo bana son kina saka min bra, za ta ba mu wahala. I know ko baki saka ba ke ɗin ta daban ce a gurin cikan halitta." Momi ta ce, "Kana ta yabona, wannan yabon yayi yawa." Bayan Daddy ya isa ofis ya kira wani kamfani da suke haɗa kayan aure, ya ce a haɗa masa akwatuna set biyu masu kyau na yayi na amare. Daga nan ya kira masu furnitures. Daddy ya ce yana son kala na mutum biyu, su ma sabbin fitowa ba irin na da ba. Mutanen da yake kira suna da yawa, hatta wani gidansa ƙerarre wanda ya ninka wanda suke ciki ya ce a sauya fenti. Gidan babba ne, sannan yana da babban falo, yana da bedroom huɗu a matsayin na Hassatu da na Nur da kuma na Mahabub da na baƙi, sai store da kitchen da ɗan ƙaramin ɗaki na kwanan 'yan aiki. Ba gidan sama ba ne, amma gidan ya haɗu iya haɗuwa ko maƙiyi albarka. Sannan duk kushen mai kushe da hassadan mai hassada bai isa ya ce wannan gida bai ba. Dan a compound ɗin har da gurin hutawa, daga can gefe akwai su garden wanda ake shuke-shuke su mangwaro da ayaba da gwanda har da bishiyoyi da 'ya'yan da ba a ci. Sannan akwai lilo a gefe, ga tarin flowers masu kyau da burgewa. A ɓangaren Momi kuwa sun sha buduri ita da Oga, don bayan sun gama shagalin su kwanciya ta yi har yana lulluɓe ta da blanket. Lokacin da ta yi wanka ta saka kayanta, bacci ta yi amma ba wani mai nauyi ba. Ta miƙe zaune ta dubi su yana shirya kuɗaɗe a wata locker. Momi ta zaro idanu saboda kuɗaɗen ba na wasa ba ne. "I'm sorry Oga, kwana 2 za ka ji ni shiru, zan yi bikin yaro na da ƙanwata. Zan iya ɗaukar tsawon sati 2 ban zo ofis ba, ina mai baka haƙuri." Fuskarsa a ɗan yaƙe yake kallon ta kafin ya ce, "Na amince da rashin zuwanki ofis. Sai dai ban amince da ƙin fitowar ki kwata-kwata ba, saboda wallahi ba zan iya ci gaba da rayuwa babu ke ba." Momi ta ɗan yi murmushi kafin ta ce, "Yanzu kam dole za mu yi haƙuri saboda hidimar tana da yawa, ka yi haƙuri." "Ban amince ba," Oga ya faɗi yana kallon ƙwayan idon Momi. Sauko da ƙafafunta ta yi ƙasa ta miƙe tsaye kafin ta ce, "Wash, na gaji," ta faɗi tana miƙa tare da gantsarewa. Falo ta koma ta ɗauki bag ɗinta da mayafinta ta saka takalmi sannan ta yi masa sallama. Fitowa ya daga bedroom ɗin, hannunsa riƙe da wata sabuwar Ghana must go wacce take cike da wani abu. Ko me a ciki oho, amma dai jakar ƙarama ce. Miƙa Momi ya ce, "Wannan gudunmawa ta ce na yi wa ɗana wanda nake alfahari da shi, ina fata ba za ki raina ba, za ki karɓa." Oga ya miƙa mata jakar yana mata murmushi. Momi ta ware idanu tare cewa, "Waɗannan kuɗaɗen sun yi yawa, ka rage." "Haba, ba su yi yawa ba my sweetie, kin cancanci dubun wannan kyautan, don haka ki riƙe ki tafi da shi. Just 2 million ne kawai." Zubewa ta yi a saman kujerar ta lokacin da ta fara zufa tare da jin ai Oga ya fi Daddy son ganin farin cikinta, don haka ta shirya faranta masa ko ta wace irin hanya ce. Muddin haka zai faranta masa rai. Fashewa ta yi da kukan farin ciki kawai ta tsinci kanta, ta miƙe ta rungume shi ya fara bubbuga bayanta don har yanzu kuka take. Ta janye jikinta tana goge hawayen da ke zubowa a idonta kafin ta ce, "Oga, babu abin da zan ce maka sai godiya. Allah ya duba gabanka da bayanka, Ubangiji ya saka maka da alheri." "Amin," ya ce mata. Ya sake cewa, "Bana son kirana da oga, ki neman min wani suna." Momi ta ce, "Kalbi yayi." Suka sa dariya tare da fita a tare tana riƙe da bag ɗin. Bayan ta buɗe mota ta saka ta yi sallama aka buɗe mata gate ta fice. Kai tsaye gida ta nufa, abin da ya fara tsuma darajar ta ɗaya. Babu kowa a falon kamar inda ta dinga addu'a cikin zuciyarta. Da sauri ta wuce bedroom ɗinta. Bayan ta ajiye jakar ta zauna ta cire mayafinta ta ajiye handbag ɗinta. Babu batun hutu don kwanaki sun fara ja. Calculator ta shiga ta fara lissafin abubuwan da ya kamata su yi a gurin bikin. Aƙalla Momi ta lissafa abubuwan da za ta siya da za ta raba a gurin walima da gurin reception da gurin shaƙatawa da za a yi. Aƙalla kuɗin da abubuwa zai lashe ya kai miliyan, banda wasu buƙatu na yau da kullum da take son yi. Yanzu kam bayan sha'awa akwai soyayya, don ta mugun kamu da soyayyar Oga a zuciyarta. A ganinta ya fi iya tattali, ya iya kulawa da mace da komai. Ta tambayi kanta za ta samu sauƙi ba tare da ɗaga jijiyoyin waya ba. Haka sai sa ta yanke shawara daga yau ba za ta sake ragawa Daddy ba. Dan ɓalla auren za ta yi, ana yin na su Mahabub, tana gama idda a nata idan tana da rana.
Duk zai gani. Da wannan tunanin ta miƙe tsaye ta fara zagaye ɗakin. Ta daɗe tana shawara da zuciyarta ta bata har na tsawon wani lokaci. Ta fito falo ta ce Nur ta shirya za su fita. Kasancewa tana kicin tana hidimar ɗaura girki, da sauri Nur ta fito tana cewa, "Mommy, ashe kin dawo? Ban ji shigowar ki ba." Mommy ta ce, "Eh, na dawo a gajiye ne, yi sauri ki shirya za mu fita yanzu." Nur ta wuce bedroom ɗinta ta fara shirya, babu abin da ta ƙara na ado. Sai dai ta sa abaya milk color mai maɗauri a baya, ta fito falo da mayafin abayar a hannunta. Komawa bedroom Mommy ta ɗauko kuɗi bundle uku ta saka a handbag ɗinta, ta ɗauki ATM ɗinta shi ma ta sa a bag ɗinta, ta yi wa Nur magana ta fito suka tafi. Yanzu kan ba za ta iya driving ba saboda ta gaji, don haka ta yi wa driver magana akan ya zo ya kai su. Kai tsaye kasuwa suka wuce, suka yi siya wedding gown da sauran kayan ƙyale-ƙyale na amare, har da wasu fitinannun kayan su English wear da sauransu, duka Mommy ta siya wa Nur. Daga nan suka wuce gida mai yi wa amare haɗi, nan aka ci gaba da lissafin wasu abubuwan da Mommy ta ba su da tsari, amma ita a ganin ta shine tsari, har wani glass da take tsaye ta siyan wa Nur. Akwai wasu kayan cups da flowers a jiki, su ma suna ba da haske, su ma ba ƙaramin jan kuɗi suka yi ba. A taƙaice dai sai da Mommy ta fara taɓa kuɗinta na account saboda na hannunta sun ƙare. Daga nan suka dawo gida a gajiye da niyyar ma bata gama siyayyar ba, gobe idan Allah ya kai mu dole ta sake koma. Haka suka ɗunguma suka dawo gida, dan ma a hanya sun tsaya sun yi take away har da na direba da ma'aikatan gida. A gajiye suka ƙarasa gida, Mommy ta wuce ɗakinta bayan ta ajiye buhuhunan kaya a falo, ragowar kuma ta ce sai lokacin biki za ta zo ta karɓa don kar su fashe. Da yamma Daddy ya shigo, ganin buhuhunan kaya uku ya sa shi tsaya ƙarewa kayan kallo. Ya iso gare su ya girgiza kai cikin ɗaga murya ya ƙwala wa Mommy kira, da sauri ta fito. Hannunta riƙe da waya suna magana da Ummita tana ce mata ba su buƙatar komai. Sauke wayar daga kunnenta ta yi ta ce, "Sannu da dawowa." Daddy ya amsa da cewa, "Sannu, wannan kayan fa?" Mommy ta ce, "Ɗazu muka je ni da Nur na siyo." Daddy ya ce, "Da izinin wa kika fita?" Mommy ta ce, "Ban gane ba, kana nufin dan zan je siyayyan biki sai na yi ta tambayan ka kenan?" Daddy ya ce, "Dole ki tambaye ni ki nemi izini na a matsayina na mijinki." "Haka ne, amma ai ka san waɗannan lokutan babu zama saboda hidimar biki ko?" Daddy ya ce, "Na ji, amma ina son ki gaya min wannan kuɗin ina kika same su?" "O dan ka hana ni kuɗi na yi amfani da na shi kenan sai kuma wani sabbin tambayoyi su tashi?" "Ka ga Daddy, tsaya ka ji, ba zan lamunci bincike da tambayoyi da ba su da amfani ba. Na tambaye ka kuɗi, ai kana da abin da ya ninka su amma ka hana ni, dan na yi da na shi ne zai zama abin tambaya?" Daddy ya ce, "Duk ba nufi na ba kenan, kuma maganar kuɗi da kike ni ban hana ki kuɗi ba. Kawai daman ba ki da ra'ayin su ne shi yasa." Suna cikin magana da Daddy wayar Mommy ta yi ringing. Dubawa ta yi ta ga oga ne. Ta wuce ta gaban Daddy tana amsa kiran. Sam bai ji abin da take cewa ba, kawai sai ji yayi ta yi sallama ta kullo ƙofa. Da isar ta bedroom ɗin cikin murmushi ta ce, "Oga, ina sake jaddada godiya ta a gare ka. Allah ya saka da alkhairi." Oga ya amsa da amin. Ya ce, "Ba na son wannan sunan please." Mommy ta sake faɗaɗa murmushinta ta ce, "Kalbi." Suka kwashe da dariya. Jan ta yi da hira cikin siyasa har ta ɗauki lokaci bata fito daga bedroom ɗin nata ba. Bayan ta san Daddy zai iya jiranta, amma duk da haka bata damu ba. Kwanci tashi asarar mai rai, bikin su Mahabub yana ta matsowa, yau Mahabub ɗin yake sa ran zuwa ƙauye, shi ma yana tunasar da Daddy. Dan da ba dan haka ba kawai da sai dai a kawo musu amarya. Ƙarfe 9 na safiya ya kammala breakfast. Ya riga ya shirya cikin wata dakakkiyar shadda coffee brown mai masifar kyau. Nur ta fito daga bedroom ɗinta ta dube shi. "Doctor, barka da safiya, yau kuma ina za ka je?" Mahabub ya watsa mata kallon banza tare da cewa, "Okay, dama an baki gadi na ne? Akan duk inda zani sai da izinin ki?" Mommy da ke sauko a hankali tana sanye da leshi ɗinkin doguwar riga Abuja bubu. Ta yi kyau, wuyanta ya sha sarƙa mai tsada, hannunta ya sha awarwaro da zobe, kunnenta sun sha ɗan kunne. Hatta wannan kwalliyar da ta yi sai da ta ɗauki hoton kanta ta tura wa oga. Tsinkayo maganar su ta yi ta ci gaba da saukowa daga upstairs ɗin ta ce, "Son, dan ta tambaye ka laifi ta yi?" Ƙala bai ce wa Mommy ba, ya ajiye spoon ɗin da ke hannunsa dan gaba ɗaya ma ya ji chips ɗin dankalin da wainar ƙwan ya fita a masa a kai. Tea ɗin kuwa daman bai sha ba. Tissue paper ya yaga ya goge bakinsa ya bar gurin. Murya a ɗan daƙile ya gaishe da Mommy yana shirin wucewa ta tsayar da shi da cewa, "Ni mahaifiyarka, idan na isa da kai ka gaya min inda za ka je yau ɗin nan." Agogon hannunsa ya kalla kafin ya ce, "Ƙauye za ni." Mommy ta gyara tsayuwa ta ce, "Ƙauye, ƙauye fa ka ce Mahabub, wato sun maka asiri akan wannan bagidajiyar yarinyar ko?" Mahabub ya ce, "Mommy, ba wani asiri da suka yi min, kawai ni ne na yi ra'ayin zuwa saboda ban san ko shi ne last zuwa na ba har biki." "A lalle kun haɗe min kai, kai da mahaifinka, a tunaninku nasara za ku ci?" Daddy ya fito yanzu idanunsa na sanye cikin glass fari. Ya yi shirin fita aiki ya ce, "Zainab, me yasa ba za ki ba wa yaron nan ƙwarin gwiwan kamanta adalci a tsakanin yaran nan ba?" "Kamanta adalci fa ka ce, bayan tun yanzu yake da niyyar zalunci?" Daddy ya ce, "Son, ka Ka same ni a mota. Dadi na fita Mahabub ya bi bayan sa, Momi na bin sa da ƙananan magana, haka dai ya fice. Lokacin da suka isa gurin motar Dadi, Mahabub ya ce ba zai koma gida yanzu ba, zai wuce. Dadi ya ce shiga mota, sai ya rage masa hanya. Bayan ya shiga gidan gaba, Dadi ya shiga yawa mota ki suka bar gidan. Bayan an buɗe musu gate, a hanyarsu ta tafiya Dadi ya ce, "Son, ina son ka natsu ka san me kake, dole za mu haɗa bikinka da taron buɗe sabon asibitinka da za a yi